أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
Alaikum assalam wa
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya nufe mu da sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ta gama da Allah bi rahmati ya assasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi da dukkan shugabannin wannan ƙungiya a mataki na ƙasa, da kuma musamman jagororin wannan jiha ta Adamawa, mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, da kuma iyayenmu maluma da shugabannin addinin Musulunci da limamai a wannan jiha mai albarka, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaban ƙungiya ta jihar Adamawa, da kuma daraktan agajin jihar Adamawa, jami'an tsaronmu da 'yan jaridunmu da 'yan kasuwa da dukkan jama'armu baki ɗaya, musamman shugabannin kwamitin tafsir na wannan jiha mai albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya yi mana jagora tun daga nan duniya har zuwa gidan aljanna.
Amin.
Muna roƙon Maɗaukakin Sarki Allah alkhairi da albarkan da ya tanada wa bayinsa a waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Muna fata Allah ya tabbatar mana da su, kuma Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, ya zaunar da mu lafiya, ya ƙara yi mana buɗi na alkhairi duniya da lahira albarkacin wannan littafi na Alƙur'ani mai girma. ‘Yan uwa musulmi, har yanzu muna cikin wannan sura ta Suratul Furqan, kuma insha Allah za mu ɗora daga inda muka kwana jiya. Don haka alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا.
To bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana yadda ya halicci halittarsa, ma'ana ya halitta ɗan adam, inda ainihin wato ya cakuɗa ruwan namiji da kuma ruwan mace, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin mahaifar ita matan, kuma ya cika halittar shi ɗan adam ɗin, sai ga mutum ya fito a matsayin cikakkiyar halitta. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi wato nasaba, abin da ya shafi dangantakarsa da asalinsa, har kuma Allah ya sake haɗa shi da wasu masu asali irin nasa amma mabambanta, ya sanya ainihin surkuntaka a tsakaninsu, wanda wannan ba mai ikon yin haka sai Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. To sai Allah ya ci gaba da cewa wa ya abuduna, sai kuma suna bautata ma, wato ma'ana kafiran Makka, min dunillahi, suna bautata ma wani Allah wanda yake shi ba Allah ɗin ba ne, bai da sifofi irin na Allah, bai da matsayin da ya dace su girmama shi irin girmamawa da ya kamata su yi wa Allah. Shi kuma tsarinsa ma mai rauni ne, tunda suna bautata ma abunda ma la yanfa'uhum, abinda ba zai amfane su ba, fi duniya wal akhirah, a nan duniya da kuma lahira. Saboda haka bautansu da gumki da suke yi, Gunki ba zai amfani mai shi a nan duniya ba, ta hanyar idan ya shiga damuwa ya yaye masa damuwar, idan yana da matsala ya kore masa wannan matsalar, idan yana da buƙata ya biya masa bukatarsa ta rashin lafiya ko ta talauci ko kuma ta wani kunci in ya shiga. Duk gunki baya iya yi mai bautansa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Hakanan kuma wala yadurruhum, bai cutar da su. Gunki bai isa ya cutar da mai bautansa a lokacin da ya ƙi bautan nasa ba. Mu da ba ma bautan gunki, gunki ya isa cutar da mu? Dama ba mu yarda da shi ba, shi ba Allah ba ne, ba zai amfane mu ba balle ya cutar da mu. Saboda haka a duniya dai da lahira gunki bai da wani amfani, bai isa ya sa ka kuka ba. Sai watakila an yi rashin sa'a, tun da katako ne aka sassaka, in ka je ƙarƙashinsa ya faɗo ma a kai, watakila sai ka yi kuka, amma ai ba shi ya sa ka kukan ba. Saboda haka bai isa kuma yau ka je gabansa ya buɗi baki ya ce yana fushi da kai ba, ranka ya ɓaci ka shiga damuwa, bai sai maka wannan ba, balle ya sa ma ranar da zaka mutu. Gunki ya isa wannan? Bai isa yi ba. Saboda haka duk wani abin da ake masa bauta wanda ba Allah ba, bai cancanci a yi masa bautar ba, don bai da sifar wanda ya kamata a yi masa bauta. Wanda ya kamata a masa bauta shi kaɗai shi ne Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka barin bautan wani Allah, imma mala'ika ne, mala'iku bayin Allah ne, don haka ba za su cutar da kai ba, ba za su amfanar da kai ba, su abin da aka umarce su kawai suke yi. Wake umartar su? Allah. Hakanan annabawan Allah bayin Allah ne, manzannin Allah ne, ba 'ya'yan Allah ba ne, kuma su ba Allah ba ne. Hakanan salihan bayi waɗanda suka yi wa addini aiki suka shahara har ake ganin darajarsu kamar ta kai da a yi musu bauta, to su ma ba alloli ba ne, su ma bayin Allah ne. Kuma a karatunmu na baya ai mun ji inda za su kuɓutar da kansu daga barin wato kasancewa ababen bauta ga waɗanda suka yi musu bauta ɗin. Saboda haka wannan Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana, wa kanal kafiru ala rabbihi zahira. Kuma kafiri ya kasance wato ainihin mai taimakon shaiɗan ne akan saɓon Allah. Saboda haka idan ka ga mutum yana bin son zuciyarsa, yana yi wa shaiɗan zagi, yana gaba shaiɗan yana baya, ko kuma shaiɗan ya kawo masa hari, ya yarda da wannan harin, sannan ya amince da abin da shaiɗan yake ɗora shi a kai, kaga ya taimaki shaiɗan wajen saɓawa Allah. Saboda haka duk abin da za mu yi uwa musulmi, kada shaiɗan ya ziga mu mu saɓawa Allah, mu kuma mu goyi bayansa, kaga mun taimaka wajen a saɓawa Allah kenan. Sannan kada mu ga abin da yake faruwa wanda yake ƙararrar saɓon Allah ne, saboda wata manufa kawai mu ce mun amince da wannan, mun bi wannan, kada mu yarda da wannan. Allah ka sa mu dace. Saboda haka duk wanda ya wannan ya kasance mai babban laifi a gurin Allah, kuma in ya mutu a kai ba zai samu rahamar Ubangiji ba. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa,
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabin duniya baki ɗaya, Allah ya ce, wama arsalnaka ya Muhammad, kuma ba mu aiko ka ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, li ahli Makka, ga mutanen Makka lokacin da ake saukar da wannan Alƙur'ani, da ma mutanen duniya gaba ɗaya, ba mu aiko ka ba wato ainihin illa mubashiran wa nadhira, face kana mai bushara bil janna, da aljanna ga wanda ya bi ka, wanda ya yi imani da kai, ya yarda da saƙon da Allah ya aiko ka da shi, shine Alƙur'ani. To irin waɗannan ka yi musu bishara cewa aljanna ce makomarsu. Allah ka samu ne.
Amin.
Sa'an nan wa nadhira, kuma ka zamanto mai gargaɗi minan nar, daga wuta, ga duk wanda ya saba wa kiran da Allah ya aiko ka da shi, da duk wanda ya kafirta daga barin abin da ka zo da shi. To shi kuma ka yi masa gargaɗi cewa duk wanda ya mutu ba akan tafarkin da Allah ya aiko ka da shi na Alƙur'ani, La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ba, to lallai azabar Allah tana nan tana jiransa. Saboda haka kun ga Allah Maɗaukakin sarki cikan adalci ya tabbata gare shi, bai taɓa azabtar da wasu al'umma ba face an aiko musu da manzo. Idan aka aiko da manzannin nan suka zo suka yi karantarwa, suka nuna musu girman Allah da kaɗaituwar Allah Maɗaukakin sarki, idan suka amince suka bi, to sai a yi musu bishara cewa sakamakonku aljanna. Hakanan idan suka zo da saƙon, mutanen suka ƙaryata saƙon, suka ƙi yarda da abin da Allah ya aiko manzannin da shi, to sai a yi musu gargaɗi cewa fa duk wanda ya mutu akan wannan mummunan tafarki, shi kuma wuta ce makomarsa. Saboda haka wa ma menene wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance za mu yi azaba ko masu azabtarwa ba face mun aika da manzo. Ba a halakar da mutane ko a azabtar da su sai an turo musu da mai gargaɗi. Abun nan fa da kuke aikatawa ba abun ƙwarai ba ne, don haka ku tuba ku dawo kan hanyar ƙwarai. Wannan shine gargaɗin. In ko ba ku tuba ba, akwai mummunar makoma. Sannan a yi musu bishara cewa abun da kuke kai abu ne na ƙwarai, don haka ku yadda ku ƙara imani, kuka cika akan wannan sai ku samu rahamar Ubangiji. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Na'am. To wannan
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Sai Allah madaukakin sarki yake faɗi wa manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kul ka gaya musu, ma as'alukum alaihi min ajrin, cewa wannan sako da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi zuwa ga talikai baki ɗaya, musamman lokacin da ake saukar da Alkur'ani mutanen Makka, to Allah Maɗaukakin sarki ya sani ya aiko manzonsa ne don ƙarin rahama ga wannan al'umma, amma ba don su biya wannan manzo da Allah ya aiko shi ba. Don haka aikin ba na biya ba ne, aikin ba na kuɗi ba ne, aiki ne wanda yake na cika umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma waɗanda suka yadda suka bi wannan manzo, to babu shakka sun rabauta a nan duniya da kuma lahira. Don haka Allah yake gaya mana cewa wato shi manzon nan bai ainihin tambaye su wani kuɗi akan isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki cewa na zo muku da saƙo daga Allah don haka ku biya ni kaza. Wannan bai dace ba, kuma ba aiki ne na mutanen kirki ba. Saboda haka wato amin ajirin illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila, kawai sai wanda ya so ya riƙi tafarkin ƙwarai daga ainihin ubangijinsa. Ma'ana saƙon ba biya ake ba, amma wanda ya ji wa'azi ko karantarwa ya ɗauki dukiyarsa ya ciyar fi sabilillahi, ko sadaka ko kyauta ko kuma ya yi wani abun alkhairi da shi, to babu shakka ya yi abun da ake so. Kuma wannan ita ce hanyar mutanen kirki, idan suka ji gargaɗi daga Allah Maɗaukakin sarki dangane da abin da ya shafi kyautatawa wajen ciyarwa, to sai su yi domin su nemi yarda Allah kuma tsakaninsu da Allah. Amma shi manzo hasali ma ai kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka, balle ya ce a kawo mishi sadaka ita tara masa. Kuma bai taɓa dogaro da ainihin abin da ke hannun mutane ba, don shi manzo ne, abin da ya zo shi ne ya isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki kuma mutane su karɓa, ya ci riba duniya da lahira. Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Dangane da al'amarin rayuwa, 'yan uwa musulmi, a matsayinmu na masu imani da Allah, to dukkan lamuranmu Ya kasance kullum muna fawwala shi zuwa ga mahalicinmu. Allah shine abun dogaronmu, Allah shine ubangijinmu, Allah shine mai kare mu, Allah kuma shine wanda ya cancanci mu nemi dukkan kariya daga gare shi. Don haka wata wakkal alal hayy alladhi la yamut, kuma ka dogara ga wannan rayayye wanda yake raye har abada, wanda baya mutuwa kuma ba zai mutu ba, shine Allah madaukakin sarki. Amma idan ka dogara ka wakkala rayuwarka ga hannun wani taliki a cikin bayin Allah irinka, in dan saboda matsayinsa ne, to watakila matsayin mai ƙayyadadden lokaci ne. Yayin da babu matsayin, kaga ka rasa abin dogaro kenan. Watakila ka dogara da shi wanda ake dogara da shi, wanda yake wanzajje har abada, babu lokacin da babu shi kuma ba za a yi lokacin da babu shi ba, shine Allah. Da haka mutumin kirki, mumini mai imani, ya dogara ga Allah kawai. Amma wannan ba yana nuna mana kenan cewa idan akwai wata buƙata da kake da ita a wajen ɗan uwanka mutum, kada ka roƙe shi ba. Wane miƙo min abu kaza, wane taimake ni da abu kaza, wane yi min abu kaza, wanda yake iyawa. Amma wanda zaka dogara shi ke ba da lafiya shine Allah, wanda zaka dogara da shi shi ke azurtawa shine Allah. Don haka ‘yan uwa musulmi, rayuwarmu a matsayinmu na musulmi wajibi ne mu ainihin jaddada tauhidinmu a kowane lokaci. Mu sani cewa mutum zai aikata wani abun da yake gani kamar abu ne mai sauƙi, amma sai ya saki layi, ya saki hanya, ya bar tafarkin nan ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu dogara ga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake rayayye ne na har abada, baya mutuwa. Wa sabbih bihamdihi, kuma ainihin wato mu yi tasbihi game da gode masa, wato ma'ana mu sadar da al'amarinsa da umarninsa. Duk abin da yake umurtar mu da shi, wadda muke so da wanda ba ma so, wajibi ne mu yi da'a, mu bi wannan umarni dan mu bayi ne. Ka'idar bauta, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kamar a ce ka shaƙe wuyanka ne ko an shaƙe wuyarka da wata igiya mai ƙarfi, kuma igiyar tana hannun wanda ya fi ka ƙarfi ne. Baka da motsi sai yadda aka yi da kai, baka da wani sukuni sai yadda aka yi da kai. To duk wanda ya da wannan kalma ta tauhidi, to ya ɗauka kuma ya yadda cewa lallai bai da motsi sai ƙarƙashin wannan karantarwa, bai da yadda zai yi sai yadda aka yi da shi, tun da shi bawa ne na Allah. Allah ka tsare mana tauhidinmu. Saboda haka Allah ya ce wakafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Kuma Allah madaukakin sarki wato shine mafi sanin ayyuka na sabo ko na laifuffuka da bayinsa suke aikatawa. Babu wanda ya san abin da bawa yake aikatawa a ɓoye na laifi sai wanda ya yi shi. Shine masanin ɓoye da bayyane. Don haka inda mutum zai zo a cikin azumin nan ya nuna ma cewa yana azumi, to kai abin da za ka yi aiki da shi shine zahiri. Amma watakila kafin ya zo gurin naka ko bayan ya baka wannan labarin cewa shi mai azumi ne, zai iya komawa ya je ya fake ya yi abin da Allah baya so, ya karya azuminsa, kuma ba mai azumi ba ne. Kaga wannan katon zunubi da ya je aikata a ɓoye, wa ya san ya aikata? Allah. Wa ke da ilimin abin da ya aikata? Allah. Wa zai ba da labarin abin da ya aikata? Shine mahaliccinsa. Don haka ‘yan uwa musulmi, duk abin da za mu yi a rayuwa ya zamo muna tsoron Allah ne a ɓoye da bayyane. Kada lafuzzanmu da ainihin ayyukanmu na gaɓaɓuwa su nuna cewa mutanen kirki muke, amma idan aka koma gefe, to saƙon da za mu yi na Allah kuma tun da ba mai ganinmu, to wannan kuma sai dai a yi shiru. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka Allah ya ce menene?
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
Har yanzu Allah yana ƙara gwada mana sifofinsa waɗanda za mu ƙara yadda da imani da shi, kuma mu ƙara bashi matsayin da ya dace mu bashi.
Domin wanda bai sifantu da waɗannan sifofi ba, shi ba Allah ba ne, kuma bai kamata a yi masa abin da ake wa Allah ba. Allah ya ce don mu ƙara saninsa, ya ce alladhi shine wannan da khalaqas samawati wal ard, wanda ya halicci ainihin sammai da kuma ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Duk wata halitta da ke kan ƙasa, Allah ne ya yi ta, shi ya halicce ta, mallakarsa ce, kuma bayinsa ne, kuma halittarsa ne. Haka duk abin da ke cikin sama, mala'iku da duk abin da Allah ya ƙudurta suke can, duka halitta ce ta Allah, bayin Allah ne, ba su da wani tasarrufi nasu na kansu sai bin umarnin wanda ya yi su, shine Allah shi kaɗai. Don haka da saman da ƙasan da abin da ke tsakaninsu, to duka gaba ɗaya halitta ce ta Allah, kuma mallakan Allah ne. Don haka mai wannan sifa wanda bai kwaikwaya a wajen kowa ba ya yi, to duk mai hankali in yana da tunani shi ya kamata yi masa bauta, ba waninsa ba. Duk abin da wani zai yi don ci gaban zamani a yau a doron ƙasa, to wannan wani yanki ne na ilimi Allah ya san masa. Sannan kuma duk abin da zai kera saboda ilimin da ya samu, to za ka samu yana kwaikwayon wani abu ne daga cikin halittar Allah. To kaga kenan duk abin da za mu yi mu san cewa Allah ɗin shi ba a wajen wani ya gani ya kwaikwaya ba, shi ya ƙirƙiro, shi ya fari halittar. Don haka martabarsa da darajarsa da matsayinsa shine a bashi matsayi na mai halitta ba abokin halitta ba. Allah ka sa mu dace.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
To Allah ya halicce su ne fi sittati ayyamin, cikin kwanaki shida, ainihin wato min ayyami awwalid duniya, kamar wato daga ainihin farkon kwanaki na duniya, kamar misali a ce gobe wace rana, gobe Talata, a ce misali daga ranar Lahadi zuwa ranar Juma'a ko zuwa ranar Alhamis, kamar dai a ce irin wannan lissafin kwanakin da muke yi. Amma ba wai Allah halitta ce ta bashi wahala har ya ɗauki lokaci zuwa waɗannan kwanakin ba. Wannan domin ya gwada mana cewa akwai karantarwa a cikin duk abin da Allah yake nufi ga bayinsa da shi na alkhairi. Saboda haka yake tsara abubuwansa daki-daki. Idan ka ɗauki rayuwar mutum ɗan adam da ta dabba ba ɗaya ba ce. Dabba ce za a haife ta yau, cikin 'yan mintoci kaga tana ƙoƙarin tashi ta ruga da gudu. Amma shi mutum rayuwarsa yana yi ne bitadarruj, a hankali a hankali a hankali, har ya kai ga matsayin da yake ƙara sanin mahaliccinsa. Na farko tukunna, kafin a yi cikin nasa ma sai da aka nemo auren mahaifiyarsa bisa ƙa'idar sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya zo mahaifinsa ya ɗauki ɗawainiya da tarbiyyar mahaifiyarsa da kuma ainihin wato ciyar da ita da halal. Allah ya ƙaddara ciki ya samu, cikin nan aka raya shi da halal. Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan cikin, ya raya wannan cikin har aka haife shi. Bayan an haife shi, ya ainihin wato fara sanin ina ne ma bakinsa yake, a sa masa nono a bakinsa ya sha nonon nan, har ya fara gane mahaifiyarsa, har ya fara gane mutanen da ke kusa da shi na gida, har ya kai matsayin ya zauna ya yi zaman ƙasa, har ya kai matsayin ya fara yin rarrafe, har ya fara tsayawa da ƙafafuwansa, har ya fara ainihin wato taka ƙafafuwan nasa yana tafiya a hankali a hankali a hankali, har a zo ga matsayin wato ya zamo gwarzo, sannan ya zamo baligi wanda shari'a ta ɗoro a kansa. To kaga wannan tattalinsa aka yi saboda amfaninsa a cikin al'umma amfani ne ba irin na dabbobi ba. Saboda haka duk mai hankali rayuwarsa kawai a matsayin shi na musulmi ya isa ya zamo ishara gare shi, saboda Allah yana ƙaunar mu, ya ba mu ainihin wato daraja da karramawa. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wannan karramawa ce, Allah ya girmama mu, yayi mu mutane ba dabbobi ba. Bayan yayi mu mutanen masu hankali ma muke, ba mahaukata ba. Sannan kuma ya ainihin wato tsara mana rayuwarmu. Yau in ka dubi wani a buƙatar shi ta rayuwa saboda jin daɗi bai da abincin da ya wuce nama.
To in kai ɗan adam kana da buƙatar cin nama, ai dabbobi ma akwai waɗanda ba sa cin komai sai nama. Amma yadda kake cin nama ka ji daɗi haka suke ci? Zai bi dabba ce da yake son ci da ƙarfi ya kama ta, ga jini, ga ƙasa, ga kashi ma tare da ita, haka zai haɗa duk ya cinye ba tare da an gasa ko an soya ba. Amma kaifa duk lokacin da ka buƙaci ci sai dabbar halal, sai an yanka da sunan Allah, sai an dafa ma ko an soya ma ko yadda duk kake so. Kaga wannan daraja ce, karramawa ce. Saboda haka wannan matsayi na ainihin wato ɗan adam da Allah ya mana, to wannan yana ƙara nuna mana matsayinsa ne mai ƙarfi da mu kaɗaita shi da bauta shi kaɗai. Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce a thummastawa alal arsh, sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita akan ainihin al'arshinsa ar-Rahman, Ubangiji mai rahama, wadda jin kansa da tausayinsa ya game kowa da kowa a duniya, da maƙiyinsa da mai zaginsa da ma wanda ya ce babu shi bai yarda da shi ba, duka Allah ya ba shi lafiya, ya ba shi wurin zama, ya ba shi mulki, ya ba shi ilimi, ya ba shi komai. Wannan duk wani mai hankali ya kamata ya yi tunani ya gane cewa jin kan Allah da tausayin Allah ya game kowa da komai, amma jin kansa kuma na har abada wannan ya keɓu ne ga muminai waɗanda suka cika akan kalmar nan ta la ilaha illallah. Su kawai za su sadu da abin da Allah ya musu alkawari gobe kiyama na rahamarsa a gidan aljanna. Saboda haka fas'al bihi khabira. Don haka in kana son sanin waye Allah, tambayi wanda ya san Allah. Waye zo da alqur'ani? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba wanda ya kai shi sanin Allah Maɗaukakin sarki, kuma Allah ya fi kowa sanin kansa da sifofinsa. Don haka ba a yin addini da ka. In kana son addinin ka ya zamo karɓaɓɓe, kar ka yi addinin gado, ka yi addinin ilimi. Ba wai ka gaji kaza ba a gidanku, watakila kai jikan liman ne, in ana gadon sallah ka gada a gidanku, to kar ka yi addini da wannan. Yaya annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar? Yaya Allah ya gaya mishi sifofinsa da kuma ƙa'idojin da mutum zai rayu a duniya yana mumini mai imani ya samu rahamar Allah in ya koma ga Allah? Ba a sanin waɗannan sai ta hanyar bin dokoki da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi Allah ya sanar da shi Allah, kuma shi aka aiko ya karantar da duniya. Don haka annabi shine malamin duniya baki ɗaya. To ‘yan uwa musulmi, na ga muna da manyan baki, shugabanninmu da kuma malumanmu da kuma iyayenmu, duka Allah ya kawo su. Don haka gaskiya ba za mu ci gaba da karatun nan ba. Na san akwai jawabai masu muhimmanci da kuma ainihin wato taya juna murna da farin ciki. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Na ga ɗan uwa Dr. Zarewa, akaramukum Allah, muna muku barka da zuwa. Sannan kuma ga babanmu kuma shugaba Alhaji Sahaba Magaji, shi ma ga munan tare da shi, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ga kuma malam nan Alarama, shi ma duka ga sunan. Don haka muna musu barka da zuwa, kuma muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunar juna da kuma yi don Allah. ‘Yan uwa musulmi, kun ga babu ‘yan uwantaka da ta wuce ta musulunci, balle ta babu wadda ta kai ta musulunci balle ta wuce ta ko ta fita. Ku dubi abin da muke ta faɗi. Musulunci bai karantar da ƙabilanci, musulunci bai karantar da son zuciya. Duk yadda aka so a ɗora mutane akan wata manufa, in dai ba ta gaskiya ba ce ta musulunci, to sunanta watsatsiya kuma wargazajjiya. Wadda muka yi ta kawo muku misali, sababbin ƙungiyoyi da aka fito da su da neman haɗin kan mutane akan ƙabilanci ko akan ƙabila, a zagi magabata. Na san watakila wasu za su yi ta mamaki, wai me yasa muka damu da wannan maganan ne? To ƴan uwa musulmi, don Allah, mu da muke fata wanda ma ba musulmi bai zo ya musulunta, sai ga wasu kuma suna yaƙin raba mutane da imaninsu. Shin za mu yi shiru mu ƙyale su a tafi da su ba su da imani? Ai ba mu zama masu bin tafarkin manzo kenan ba sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka waɗannan masu cewa su ne 'yan ƙabila kaza, duk wani wanda ba ƙabilarsu yake ba to shi ba kowa ba ne. Yau ma nake gani a cikin maganganunsu cewa wai idan sauran ƙabilun Najeriya musulmi da kowa da kowa in 'yan halal ne wanda suke magana da harshen Hausa wai su daina. Allah ya sauwaƙe. To alhamdulillahi, na san ga su dokta, ga su shugaba, ga sauran malumanmu gaba ɗaya. Wannan ba abun da ya kamata mu shiru akai ba ne, ba abun da ya kamata mu shiru akai ba ne. Duk wani wanda ya kamata ya ba da gudunmawa ya rusa kuma ya la'anci wannan ƙungiya ko yunƙuri da ake yi cewa ƙungiya ce ta Hausawa zalla. Aka ɗauko tun daren fari, wanda aka fara cin mutuncinsa shine Sheikh Usman bin Fodio. Zagi da ɓatanci da ƙazafi babu irin wanda ba a yi masa ba. Sannan ake bin dukkan sarakunan musulunci gaba ɗaya, ba wanda ba a ɗaukan shi a tsine masa albarka a zage shi. Sannan kuma masu yin haka ɗin fa, duk da dai musan kwangila aka ba su, to akwai waɗanda suke cewa su ba gudu ba ja da baya, su Hausawa ne na gidi. To amma duk wanda ka gani a tare da su, ko ya ce shi musulmi ne, ƙarya yake yi. Ƙungiya ce ta maguzawa, ƙungiya ce ta 'yan bazata. Akwai wata shekara muna cikin tafiya sai muka ga mota bus da wasu mutane a ciki, wallahi kowanne a cikinsu da babban riga da rawani, ba su da wani yare in ba Hausa ba. Mun tsaya za mu yi sallah, su ma suka tsaya. Sai gashi motar akwai loudspeaker, mun ɗauka 'yan uwanmu ne musulmi. Wallahi kafin mu bar gurin sai suka kunna loudspeaker, yadda ka san waƙan Shata, suna cewa 'yan jihar Katsina Hausawa mun taho maganar Isa. Wallahi abin da suke kenan. Duk yadda ka san Shata yake launin waƙe-waƙensa, su ma salo-salo daban-daban suke yi. Maguzawa ne. To mu fatanmu shine ‘yan uwa musulmi, wanda bai gane ba Allah ya ganar da shi. Kuma dan sun yi wannan ba za mu yi mamaki ba. A cikin azumin nan kawai, mai girma gwamnan jihar Kano, maguza nawa, nawa suka musulunta a ƙarƙashin gidauniyarsa? Suna da yawa. Allah ya sauwake. Saboda haka muna fata Allah ka tsare mana addininmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Amma wannan yunkurin su canza salo, an riga an gano shi kuma ya rushe, ba zai ci gaba ba insha Allah. Kuma insha Allah musulunci shine a sama har abada da yardan Allah. Na sha buga misali, musulunci baya kira akan kabilanci. Hasali ma annabi ya tabbatar da cewa duk wanda ya kira da a zo a yi kabilanci bai tare da shi, wanda ya faɗa akan kabilanci bai tare da manzon Allah, wanda aka kashe akan kabilanci bai tare da manzon Allah. Saboda haka da suke cewa su musulmi ba musulmi ba ne, mun gano su kuma muna ci gaba da gano su, kuma muna kan gano su, kuma za mu gano su insha Allah. Allah ka tsare mana imaninmu. Saboda haka ina cike da farin ciki in gabatar da shi dokta da kuma shugaba. Ban san bismillah masalu, shugaba za a fara gabatarwa ko kuma dokta? Insha Allah. Na. To shugaba za mu fara gabatarwa. Eh, ƙwarai da gaske. Babanmu kuma shugaba Alhaji Sahaba Magaji, muna maka barka da zuwa. Bismillah shugaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum. Kamar yadda shi ɗan uwa babban malaminmu Malam Ibrahim Duguri ya gabatar, hakika ni kam nan ba bako ba ne, amma na jagoranci ainihin yan uwanmu malumanmu wanda suka zo mana tafsiri bana kuma bara ma, shine Dr. Falalu Magaji Zarewa, Tare da alarammansa Usman Barikin Ladi domin ziyartar wannan majalisi mai albarka wajen gabatar da wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma, wanda dama ce ta samu. Saninku ne, wannan maluman kullum da daddare ne suke tafsiri. To amma wannan shekaran da shugaba zai tafi umra, sai ya dubi a muhimmancin ci gaba da karatunsa na yamma, sai ya mai da karatunsu na yamma kafin ya tafi. To don haka suna da faraga, ba su da wani ayyuka sosai wanda zai sha musu gaba kamar da daddare haka. To shine muka zaɓi cewa mu kai ziyara wuraren da ya kamata mu kai, musamman a majalisi mai albarka irin wannan na 'yan uwa, domin zai kyautata dangon zumunci tsakaninmu, kuma mu sani cewa babu wani abun da yake tsakaninmu illa alkhairi.
Insha Allah. Allahu akbar.
Wannan shine ita ce babban manufan. Kuma alhamdulillahi wannan shawara ta karbu a wajenmu gaba ɗaya. Shine dalilin da yasa muka ga ya kamata mu kawo wa 'yan uwa ziyara a wannan majalisi. Kuma kafin ni in yi tunanin wannan, shi malamin namu ya riga mu tunanin wannan ziyara ta mutunci ta alheri ɗin, domin saukansa a garin nan kwanansa 2 ne, bai ma wuce kwana 2 ba nake tsammani, da shi da iyalansa gaba ɗaya suka ziyarce ni a gida, muka zauna tsawon lokaci, muka tattauna. Kaga wannan babban farin ciki ne ni a gare ni, kuma girmamawa ne. So tsakani da Allah, ni ina ganin ya fi ni ma zumunci, domin da ya zo garin nan ya yi tunanin ya kamata ya ziyarce ni kuma tare da iyalinsa, kuma har gidana. To kaga wannan ni ba zan taɓa mantawa da wannan ba. Kuma shi Malam Ibrahim, tsakani da Allah, ba don ganin idonsa ba, tun da Allah ya haɗa mu da shi, babu abin da yake tsakanin da shi in banda mutunci da alheri da zumunci wanda yadda kuka gani dina. Kamar mutumin da ya sanni tun muna ƙanana haka dangantaka na yake tsakanina da shi. Muna fatan Allah ya saka mai da alheri, kuma Allah ya ƙara haɗa zukatanmu, kuma ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Ni ba sai na tsawaita ba, ga malaminmu Dr. Falarun Magaji Zarewa, zan ba shi lokaci ya yi mana jawabi gwargwadon abin da ya sawaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin ya Allah. Allah ya saka da kai. Bismillah, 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 bismillah. Masha Allah. Alhamdulillah, masha Allah.
Masha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, wanda yake ƙara tabbatar mana da abubuwan da yake karantar da mu a cikin Alƙur'ani, muke ganin su a aikace, kuma yake ba mu iko wajen ɗabbaƙa su. A ciki akwai haɗuwa da juna da tattaruwa a guri ɗaya, wanda ma'anar wannan abin ma'ana ce mai girman gaske, kamar yadda muka ji malam ya yi bayani. Allah ya saka masa da alheri. Mun zo mun tarar yana karantar da littafin Allah, kuma karantarwa irin wadda take mutum zai ji cewa ba wai ana ba shi labarin Alƙur'ani ba ne a bisa cewa ya shafi wata al'umma ne da ta riga ta wuce. Ana ba shi labarin ayoyin Alƙur'ani ne a matsayin ayoyinsa ne, dama shi ma yana cikin waɗanda aka saukar da su domin shi. To wannan kuma shine fatan, shine tsari wanda yake a ko'ina mutum zai karantar da Ƙur'ani, zai fasa shi, zai kuma yi fashin baƙinsa, to ya tabbatarwa da mai sauraro cewa wannan littafin fa ba wai yana magana ba ne akan wata al'umma da ta wuce, kawai yana baka labari in ka shigo ka tashi ka tafi. Na haka jazahullahu khair ala hadha al-uslub ar-ra'i, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ladan wannan rihila da awiya. Sauran shugabanni daga iyaye da maluma da sauran 'yan uwa, 'yan agaji, 'yan midiya da duk wani wanda yake ƙoƙari wajen ya ga alkhairi ya yaɗu a cikin al'ummar musulmi, Allah Ubangiji ta'ala shi ma ya biya shi da alkhairi. Ya 'yan uwa, kamar yadda na faɗa, addinin musulunci wato addini ne wanda dukkan abin da kaga ya sanya shi a cikin 'ya'yansa to yana da manufa. Babu wani abu da Allah yake yi ba tare da manufa ba, illa iyaka manufar tana iya zama bayyananniyar manufa ko kuma ta zama ɓoyayyiyar manufa, amma dai akwai hikima a ƙarƙashinta. Taliki na farko shine, da yawan mutane la'alla za su yi mamaki idan na ce yanzu wannan zaman namu bayan manufa ta mu saurari alƙur'ani mai girma, akwai wata manufan mai girman gaske a gurin addinin musulunci. Domin da haɗuwa mutane su haɗu ya zanto cewa ba shi da wata babban manufa a gurin musulunci, da bai shar'anta mana shi a yini sau biyar ba. A yini sau biyar aka shar'anta mana duk abin da muke mu bari mu zo mu haɗu. Kuma idan muka haɗu, a haɗuwar aka ce kai ka haɗa diddigen ɗan uwanka da nashi, ya haɗa kafaɗarka da tashi, ku manne da juna. Musulunci bai haƙura ba, ya ce kai duk sati na shar'anta muku cewa irin wannan haɗuwar da kuke ɗaiɗaiku a sati, ya zanto mutum 100 sun haɗu kullum sau ɗaya a masallaci na salawatul khams. Sai Allah ya ce to wannan ma bai isa ba, yanzu ana so ku riƙa haɗuwa a juma'a. Idan zai yiwu a ce alƙaryar dukanta a guri ɗaya za ta haɗu a wannan satin ta ci wannan kasuwar. Allah ya ga kai hakan fa bai isa ba, ya ce kai na shar'anta muku cewa idan kuka tashi ku fahimci cewa haɗuwar da kuke yi tana da matuƙar ma'ana da amfani, ko da ku ba ku gane ba. Allah ya ce na shar'anta muku ita a babbar sallah da ƙaramar sallah. Allah ya ce har mata da aka ce wa ƙarna fi buyutikunna, ku je ku fito da su, su ma su zo a haɗu da su. Sannan Allah ya irinta a Arfa, kai hafa sai da ta kai saboda muhimmancin mu riƙa tafiya tare. Wannan ibadar da muke ciki ta azumi, manzon Allah ya ce kai as-sawmu yawma yasumun nas, duk wanne ya fanɗare azumin shi shi kadai ya je ya nemi ladan shi a gurin wani Allah. Amma azumin da Allah yake la'akari da shi shine wanda ka haɗu da ƴan uwanka mutane kuka haɗu kuka yi. To ya Rasulullah, ko na ga wata? Malaman fiqh suka ce ko ka ga wata, kai ka je ka gano wa kanka. In dai ba jagorancin musulunci ne ya ce an gani ba, mutane za su ɗauka baki ɗaya, kai kai gaban kanka, to wannan laifin kar ka ɗauka zai cece ka. Ai kwatankwacin shi kwatankwacin mutumin da ya ga wani yana zina, ya gan shi ƙiri-ƙiri, Ya gan shi fa, ba fa gani ne bai ba, shi ma mazinacin ya san ya gan shi, sai ya zo ya faɗa. Sai aka ce kawo shaidun da suke tabbatar da haka, sai ya zama ba shi da shi. Ya sunan shi a gurin Allah? Fa ula'ika inda Allahi humul kadhibun. Allah ne da kanshi ya faɗa, ya san Allah kuma ya san ya gani, amma Allah ya ce a gurin Allah waɗannan maƙaryata ne. Me yasa? Saboda wata manufa mai girma ta kare mutuncin ɗan adam. To a dunkule haka za ku riƙa ganin wa'innan al'amuran. Aƙalla a waɗannan haɗuwar da kuke gani, inda za a fito da alkhairanta, to alheri ne mai yawan gaske. A lokacin makoci zai haɗu da makocin shi, bai taɓa sani ba. A dama kai ne Alhaji a nan gidan? Eh, ni ne. Salamu alaikum, salamu alaikum. An fahimci juna yanzu, an gane, an ƙara samun aminci, an ƙara samun alaƙa. A lokacin za a kwamiti, a lokacin baiwawwakin mutane za su riƙa fitowa, wani jagora ne, wani kaza ne, wani kaza ne. Wannan waɗannan baiwawwakin su ne za a riƙa tauzifinsu a guraren da musulunci yake da buƙata. Kai wannan haɗuwar tana kai daga nan kuma mata su shiga, a ce to ke ya kamata ki shiga gidan maƙotan nan, muna gaisa da mai gidan a masallaci. Su ko mata idan suka je sun haɗu, a kwana a tashi sai ka ga hanyar da Allah ya sa ta tanasulin ɗan adam shine abin da ya shafi hanyar auratayya da surkuta ta haɗu. Makoci da makoci yanzu suna ƙoƙarin haɗa ‘ya da ɗa, ɗan makoci da ‘yar makoci. Yanzu magana ta tashi daga abota, magana ta tashi daga zumunci, ai magana ta tashi daga me kaza, magana ta tashi daga a masallaci muke haɗuwa, yanzu ta koma ‘yan uwantaka ta jini, blood relation. Saboda haka idan da za mu tafi mu je mu rinka tsamo irin waɗannan ma'anonin a cikin irin wannan haɗuwar, da za ku gane me yasa musulunci yake ta kiran mu zuwa alwahida. Har Allah yake cewa wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Sai Allah ya ce wasbiru. Akwai bacin rai, wani sai ya bata wa rai, wannan ko shakka babu. Allah bai halicce mu mu zauna babu bacin rai ba, amma sai Allah ya ce wasbiru. Sai da ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min almu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Muminin da yake fitowa ya haɗu ya ɗan uwansa da ƴan uwansa, ya mingilin da su, a shiga ta can, a fita ta can, a je gaida mara lafiya, ai wane ne, ai wane ne, ai aikin gayya, ai kwamiti, ai wane ne. Manzon Allah ya ce wannan muminin shine mafi alkhairi sama da muminin da zai ce ni kai in ka shiga hulɗar jama'a, wannan ya ce maka kaza, wannan ya ce maka kaza, wannan ya ɓata maka rai, wannan ya maka kaza, wannan ya maka kaza, sai ya janye jikin shi. To manzon Allah ya ce wancan ɗin da yake zuwa a ɓata mai rai ɗin yayi haƙuri shine mafi alkhairi. Saboda haka ya ku ƴan uwa, na ɗora ne takidan akan maganganun da su malam suka yi na cewa mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu. Wallahi babu lokacin da muke da buƙatar ‘yan uwartakar da musulunci yake ɗora mu akan ta mai aiki da ita kamar yanzu. Muna cikin wani yanayi da kake da buƙatar ka samu ɗan uwa musulmi wanda zai kasance ya hau kan tsarin ‘yan uwantaka addinin musulunci, wadda manzon Allah ya ce al-muslim akhul muslim la yadhlimuhu wala yahqiruhu wala yuslimuhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi fa ɗan uwan musulmi ne, ɗan uwa ne a gurin shi. Manzon Allah ya ce la yadhlimuhu, tunda ko akwai ‘yan uwantaka babu zalunci, domin babu ɗan uwan da yake ƙoƙarin ya ga ya zalunci ɗan uwan shi. A bayan idanka ko akan idanka ba yadda za a yi a ce wannan musulmi ne kuma wani musulmi ya cuce ka, ya zalunce ka da magana ko da aiki. Wannan ita ce tarbiyyar musulunci. Me yake tabbatar da wannan? Yan uwantakar musulunci. Manzon Allah ya ce wala ya haƙiruhu, kai ba yadda za a yi ɗan Ɗan uwa musulmi ga ɗan uwan shi musulmi kuma ya wulaƙanta shi ko da da kallo, in ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce wala yuslimuhu, ba kuma zai iya ɗaukar ɗan uwansa ya miƙa shi gurin waɗanda za su cutar da shi ba. Manzon Allah ya ce in dai mumini ne ba zai wannan ba. In uwantakar musulunci abin da take wajabtawa kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wala tanajashu wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslim akhul muslim. Manzon Allah ya ce bi hasabi imri'in min ash-sharr an yahqira akahu almuslim. Ma'ana mutum fa koda bai da wani sharri, ya kalli jikin shi yawa kanshi kallon kamala, ni ban taɓa cutar wani ba, ni ban taɓa wa wani kaza ba, ni bana hasada, ni bana kaza, ni bana kaza, bana kaza. To kila yana cikin lissafuwa zai ce to in ma dai da aibu bai wuce dai gaskiya wani zubin ina da kallon raini. To manzo Allah ya ce wannan kallon rainin kadai ya isa mai da kai masharranci. Masharranci ne kai, kai wa dan uwanka musulmi kallon raini. Manzon Allah ya ce bi hasbi mri'in min ash-shar an yahqira akahu al-muslim. Ka wulaƙanta dan uwanka ko baka da aibu. Manzon Allah ya ce to wannan kadai ya isa mai da kai masharranci a cikin musulmi. Sai da ta kai Annabi alaihi salatu wassalam ya zo yana ta ƙoƙari wajen ya ga ya tabbatar mana da waɗannan abin nan ɗin. Manzon Allah ya ja hankalinmu wajen sadaka da kyauta da kaza. Hadisin Muslim wanda Abi Dharr ne rawaito, yana tawa manzon Allah tambaya ayyuka mafiya kyau, ayyuka mafiya kyau, ya Rasulullah wannan aiki ne mai kyau. Har manzon Allah ya ce masa daga cikin aiki mafi kyau shine ka samu wani yana bauta ko wata tana bauta, ka je ka saye ta ka yanta ta, amma kuma in za ka saya ka samu wacce take da kima da mutunci a gurin mutanenta, a gurin iyayen gidanta, wadda take da tsada. Sai ce ya Rasulallah, idan din na kasa wa'innan abubuwa ya zan yi? Sai manzon Allah ya ce masa anta kuffa sharraka ala nasi fa innaha sadaqatun minka ala nafsika. Sai manzon Allah ya ce to in ka kasa wa kowa sadaka da komai, manzon Allah ya ce to kai wa kanka da kanka sadaka. To ta yaya? Sai ya ce sharrinka da yake tare da kai na magana ko na aiki, manzon Allah ya ce ka kame shi, kar ka nufi kowa da sharri, kar ka nufi kowa da sharri. Manzon Allah ya ce in kai wannan tamkar ka ɗauki sadaka ne ka bayar, amma kuma kanka kaiwa. To haka manzon Allah ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Duk wa'annan ana fage ne na me? Musulmi su gane junansu. Ainihin musulmi shine wannan allin da manzon Allah ya faɗa, musulmi cikakke. Wannan aka ce ina musulmi zai ɗaga hannu, manzon Allah ya ce shine wanda ƴan uwansa musulmi suka iya kuɓuta daga sharrin harshensa da sharrin hannunsa. Ba zai taɓa applying harshen shi ya cutar da wani ba, ba zai taɓa amfani da hannunsa ya cutar da wani ba. Wannan shine musulmi. Shi yasa aka kira shi musulmi ɗin, ai ɗan salin alim. Saboda haka ya ku ƴan uwa, haƙiƙa muna da buƙatar a ce wato mun kwatanta dukkan irin waɗannan abubuwa, kuma ya zama cewa karatun da ake mana wato zai ba mu wata nuƙula nau'iyya. Kada ya zanto karatu kana sauraren shi ne kawai don wani dalili kai da ka ba wa kanka. A'a, abin da ake so yanzu da za mu ɗauko wata magana, ya za ka kwatanta rayuwar sahabban Annabi Muhammad kafin musulunci da bayan musulunci? Kafin musulunci maguzawa ne tsantsa, shirka ita ce bautarsu, zalunci shine manhajin rayuwa. Kawai an fi ƙarfinka ka ba da dukiyarka, ko a kashe ka, ko a yaga-yaga da kai da iyalanka. Giya da kake gani da kayan maye shine girma. In ka zo yanzu kamar yadda aka zo ɗin nan, an kawo a girmama ka a mutunta ka, shine a kawo maka giya. Riba da duk wani nau'i na dabbanci da ka sani na rayuwa shine kawai rayuwar sahabban manzon Allah. Shi yasa da manzon Allah ya zo yana so ya cire su daga kan wannan rayuwar, sun yi adawa da shi falan ɗaya, da gaske suka yi adawa da manzon Allah.
Amma da Allah maɗaukakin sarki ya jefa hasken Alƙur'ani a cikin zuciyarsu, sai ya zanto sahabban da suka yi rayuwar nan jiya, yau gashi sun canja daga adawa wadda take ta gidi, yanzu kuma sun koma soyayya ta gidi. Wanda suke cewa sai sun ga bayan shi, yanzu su ne suke tsaye akan cewa duk wanne ya zo ya taɓa shi sai mun ga bayan shi, kuma suka ɗabbaƙa a aikace. Menene sirrin wannan? Alƙur'anin da ake karantawa, wallahi shi ya canja rayuwarsu. Saboda haka ya ku ƴan uwa, istajibu li rabbikum, ku amsa kiran Ubangijinku. Kada ka tsaya kana shawarwari. Idan aka ji wa'azi da aya Alƙur'ani, an yi maka wa'azi da hadisan manzon Allah ingantattu, kar ka tsaya shawara, ba a shawara. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Allah ya ce ya ku mummunai, ku ansa kiran Allah, ku ansa kiran Annabi Muhammad idan suka kiraye ku zuwa abin da zai raya zukatanku. Allah bai taɓa kiran ka sai wani abu ba sai abin da zai raya kai, raya zuciyarka. Haka Annabi Muhammad. Allah sai mana wonin, sai ce amma wallahi idan kuka sake Allah ya kira ku, Annabi Muhammadu ya kira ku, kuka tsaya kuna ja da baya, kuna jinkiri, kuna tunanin sai kun yi shawara, kuna tunanin ba yau ba, zan yi, zan yi, zan yi. Allah ya ce i'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Ku sani Allah madaukakin sarki dama yake ba mutum, idan ya ƙi amfani da ita, dama zuciyar shi tana kan yatsu. Allah ya ce to shi yake ginda ya shamaki tsakanin bawa da zuciyarsa. Gashi kana so ka yi ɗin, Allah ya sa me ya sa shamaki, ba za ta yi ba. Saboda haka ya ku ƴan uwa, lallai dukkan samarar da za mu samu ta karatun da ake mana shine ya zama cewa muna bin karatun da ake mana da aiki. Idan aka karantar da mu yau, to da yau, daga yau ɗin nan, idan aiki zai fara daga ayoyin da aka karantar da mu, a ga mun fara aiki, wannan shi zai ba mu canji a rayuwarmu, ya ba mu canji a duk wani mataki na rayuwarmu da iyalanmu da al'amuranmu yau da kullum, har ya sa mu iya canja duniya kamar yadda sahabban Annabi Muhammad suka iya kawo canji a duniya cikin 'yan ƙanƙanin shekaru, suka jagoranci duniya sai da suka karaɗe ta kuma kowa ya sallama musu. Don haka babu abin da zai gyara wannan al'ummar a mataki da muke ciki na yau, mu ne al'ummar ƙarshe, sai abin da ya gyara al'ummar farko. Kuma abin da ya gyara al'ummar farko ɗin nan muna tare da shi, shine Alƙur'ani da sunna. Don haka mu dage da su kamar yadda manzon Allah ya ce. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu, ya kuma albarkaci rayuwarmu. Allah ya ƙaro mana albarka da kuma ƙaunar juna da haɗin kai. Dukkan abin da zai kawo mana saɓani a gidajenmu da iyalanmu da 'ya'yayenmu da sauran 'yan uwanmu musulmi, Allah ya maɗaukakin sarki ya nesanta mu da shi. Allah ya sa mu zanto 'yan uwa masu ƙaunar juna, waɗanda 'yan uwantakarsu za ta yi musu aiki, za ta amfane su ranar gobe kiyama. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dokta, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi bisa waɗannan jawabai masu tsadan gaske, wadda ake cewa kullum idan kunne ya ji kuma ya aiki da shi, jiki ya tsira. Babu shakka mun samu karuwa ƙwarai da waɗannan gwalagwalan jawabai masu muhimmanci ƙwarai da gaske. To muna roƙonka maɗaukakin sarki Allah ka saka wa dokta da alkhairi, ka saka wa shugaba da alaramma da alkhairi, da kuma dukkan sauran 'yan tawaga baki ɗaya. Kuma muna addu'a darussan da malam ya karantar da mu a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci, Allah ka ba mu ikon sanyawa cikin ayyukanmu na yau da kullum, kuma ka sa wannan karantarwa na littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su zamo su ne jagororin mutum daga nan duniya har gidan aljanna. Kuma kamar yadda muka sani, duk abin da za mu yi a matsayinmu na musulmi, wato jira ake dama a samu wata kafa ta saɓani tsakani, irin waɗancan waɗanda ake ta magana a kansu ɗin sai su shigo. To amma idan ana dunkule tun daga zuci har baki, kuma ana riƙe da littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama, duk inda makiya suke ba za su yi nasara ba. Allah kar ka ba su nasara a kanmu. Bayan wannan, mu dubi halin da muke ciki, musamman dangane da al'amarin aikin hajji. Lallai akwai buƙatar irin waɗannan majalisi, lallai a ƙara faɗaɗa kiraye-kiraye dangane da Sassautawa da kuma ba da rangwame a wajen kuɗin aikin hajji, wadda gashi in muka duba shekaru kusan 2 kenan ba yi aikin ba tun daga 2019, sai gashi bana ne ake sa ran insha Allah 2022 ɗin nan za a yi, wadda kuma ake cewa Najeriya gaba ɗaya an ba mu kujeru aƙalla 43,000 da wasu 'yan ƙwarori a sama, kuma ake cewa aƙalla kuɗin zai kai naira miliyan 2 da dubu 500. To gaskiya wannan abun akwai abun dubawa a ciki. Sannan kuma muna kira ga ita hukumar wato jin daɗin alhazai ta ƙasa da ta dubi tsarin da ya kamata. Na farko dai, a shekara ta 2020 daidai, mutane da yawa sun biya kuɗaɗensu da niyyar za su je, Allah bai kaddara ba, kuma wasu ba su dawo da ba su karɓi kuɗaɗensu ba. Shekara ta 2021 wasu suka sake biya, kuma Allah bai kaddara aka tafi ba, kuma wasu ɗin ba su karɓi kuɗaɗen nasu ba. Sannan ga wannan shekara da muke ciki 2022, wasu suna ƙoƙarin biya ko ma sun fara biya ko sun biya. Sannan kuma waɗancan ɗin da aka yi amfani da kuɗaɗensu, to gaskiya ya kamata a dai ɗauki wani tsari ta yadda ba za a cutar da mai ƙaramin ƙarfi ba, sannan kuma a yi adalci, tunda shi dai aikin hajji yadda ka san sallah ga musulmi haka aikin hajji yake wajibi ga duk wanda Allah ya bashi iko. Yadda muke yin azumin nan na Ramadan a matsayin wajibi, to haka shi ma aikin hajji yake. Kaga wani rukuni ne daga cikin rukunan ibadan mu na musulunci. Don haka muna da haƙƙi kuma mun cancanta a matsayin mu na 'yan ƙasa a yi mana rangwame, kuma a dubi halin da ake ciki na rayuwar yau, a yi rangwame ɗin nan kuma a yi sassauci, kuma a dubi waɗanda suke da daman wato ƙarawa ko da ƙarin ne wanda hankali zai ɗauka a cikin waɗanda suka biya tsawon shekaru 2 ɗin nan aka ajiye kuɗinsu kuma ake jujjuya kuɗin, watakila an samu riba da kuɗin. To saboda haka akwai buƙatar duban wannan duba kuma na ainihin wato tausayawa da kuma bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Don haka wannan shawara ce nake bamu ga ainihin dukkan majalisunmu. Na tabbatar da cewa insha Allah saƙonnin nan za su tafi duk inda ya dace su tafi. Don haka muna addu'a, Allah ka zaunar da mu a Najeriya lafiya, ka zaunar da mu a jihar Adamawa lafiya, ka amintar da mu daga dukkan sharri da duk abin da muke tsoro ko neman tsari da shi. Muna ƙara farin ciki da godiya bisa waɗannan wato manyan baƙi namu da malumanmu da shugabanninmu bisa wannan karramawa da aka yi wa littafin Allah da al'umma gaba ɗaya. Don haka Allah ka ƙara mana son juna da ƙaunar juna da haɗin kai a ƙarƙashin wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A gaskiya muna cike da farin ciki da godiya matuƙa yadda Allah ya kawo ku lafiya. Allah ya haɗa mu cikin ladan wannan aiki ga baki ɗayanmu, kuma ya datar da mu da dukkan alkhairansa, musamman waɗannan kwanaki na goman ƙarshen Ramadan. Allah ka datar da mu da musamman daren Lailatul Qadri a ciki, kuma ya Allah ka sa ya zamo sanadiyar kawo sauƙin dukkan al'amura da muke shakka ko tsoron su baki ɗaya. Allah ka amintar da mu yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya, Allah kuma ya haɗa mu cikin lada ya sa mu cika da imani. Da haka zan nemi shi sakataren majalisar malaman jihar Adamawa, Malam Salihu Dauda, ya zo in akwai abin da zai ɗora ya ɗora, in kuma babu to shi Alaramma sai ya rufe mana da addu'a. To Alaramma, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا عصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وسائر عباداتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.